أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. Masu kallonmu da sauraronmu a daidai wannan gaba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Alhamdulillah, makasudin ainihin wannan kira da na yi na su 'yan jarida ba komi ba ne face isar da saƙo ga al'ummar ƙaramar hukumar Katsina da jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya. Saƙon da ke gare ni zuwa gare su bai wuce neman godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya bani dama, al'ummar ƙaramar hukumar Katsina ta Tsakiya da ta zaɓe ni a matsayin ɗan majalisar tarayya daga shekara ta 2019 zuwa wannan lokaci. Yanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bani dama na wakilce ta a matsayin ɗan majalisar tarayya a tarayyar Najeriya, Abuja. To, kamar yadda muka sani, shi duk abin da aka ce an jagorantar da kai a kansa, musamman abin da ya shafi al'amari na wakilci ko mulki ko shugabanci, so ɗabi'a ce ta ɗan adam, irin yadda Allah ya halitta mu da kuskure da kuma ainihin tsari na yin daidai, wanda dukkan abin da muka yi gwalgwadon hali ya zama daidai, to wannan daga Allah ne. Abin da kuma muka yi na kuskure a matsayinmu na 'yan adam, wannan kuma daga gare mu ne. So wannan ba wani abu ba ne illa irin yadda shari'ar mu ta addinin mu na Musulunci ya tanadas, duk irin lokaci irin wannan wanda ka gudanar da al'amari wanda ya shafi wakilci ko wani abu, to yana da kyau al'ummar da ta baka dama ka wakilce ta, wasu sun san irin abubuwan da kai na ci gaba wanda suka kawo nasara a cikin ƙaramar hukumar, musamman irin abubuwan da aka yi na aikace-aikace da gine-gine ɓangarori daban-daban wanda suka shafi ilimi, irin makarantu da ainihin azuzuwa da samar da kayan karatu, da kuma ita kanta ma hukumar lafiya, irin ƙoƙarin da aka yi, aka ga abubuwan da aka yi da tituna wanda wurare da dama da ba su da shi, Allah ya sa a dalilin wakilcin da ne an samu waraka a irin wa'annan wuraren. Akwai unguwannin da sun samu matsaloli na ruwa wanda ya shafi ainihin ambaliyar ruwa a shekaru da dama, wanda suka daɗe suna cikin irin wannan ƙalubalen, wanda an samu waraka daga cikin ire-iren wannan. Da dai ba wannan ba ne ainihin makasudin da ya sa na kirawo wannan ainihin tattaunawa. Abin da ke makasudi, kamar yadda na gaya mana, shine godiya ga Allah, godiya ga al'ummar ƙaramar hukumar Katsina da suka bani dama na wakilce su a majalisar tarayya. A inda na yi daidai, ina roƙon Allah ya yarda da ni akan daidan da ni. A inda na yi kuskure, a matsayina na ɗan adam, ina neman afuwar Allah, kuma ina neman afuwar wa'anda na wakilta, wanda duk nema ba daidai ba a cikin wakilcin nan, so ina roƙon afuwarsa, ina fatar zai mana afuwa kasantuwa ta na ɗan adam ajizi. Dukkan kuma wanda ya yi mana a cikin wakilcin, tun da ɓangarori ne guda biyu, zan yi kuma za a yi mani. Dukkan wanda ya yi mani, ina yafe masa bisa ga abin da ya aikata mani. A matsayina na ɗan adam wanda Allah ya sa wajibi ne na yi haƙuri a kowane lokaci, kuma haƙurin da aka fi buƙata shine sabaran jamila. So alhamdulillah, ina fatar wannan ya zama izina ga ainihin dukkan wanda Allah ya ba dama yanzu ya shigo, shi ma ya yi haƙuri irin wanda muka yi, ya kuma wuce mu da haƙurin, domin haƙuri ake buƙata, ba irin haƙurin da mutum yake tunani ba dangane da abin da ya shafi jagoranci, musamman mulki ko wakilci, musamman a Najeriya. Ina fatar dukkan wanda Allah ya sa nema ba daidai ba ya mana afuwa, wanda kuma Allah ya sa shi ma ya mana ba daidai ba, na yi masa afuwa, na yafe masa. Ina fatar gaba mu Allah ya yarda da mu, ya sa wannan ya nauyaya mizanin mu, ya kuma sa aljannar Firdausa ita ce makomar mu. Su kuma wa'anda Allah ya sa yanzu za su gaje mu, su yi duba da irin abubuwan da ainihin shugabanni suka yi, musamman ɓangaren abin da yake na daidai, su ɗaura daga inda aka tsaya, domin yin wannan shine ya fi cancanta, shine abin da zai sa tarihi ba zai manta da kai ba. Kuma wasu abubuwan ma sukan zama sadakatar jariya ko ba ka da rai.
Al'amarin lada za ta ci gaba da gudana har a wurin Allah, musamman in an sa kyakkyawan ikhlasi a cikin aikin da aka aikata. So wannan shine makasudi a taƙaice wanda ya sa na kira wannan taro.
To, a tsawon mulkin ka da ka gudanar, waɗanne irin ayyukan alheri ne wanda kai kanka kake tutiya da su, wanda ba za ka iya mantawa da su ba?
To, alhamdulillah, kamar yadda kai magana da farko dai, a ce ɗan majalisar tarayya a matsayin shi na wakili ya yi yunkurin da ya kawo makaranta, cikakken makaranta ta koyar da karatu, wanda ba kasafa ake samu a ɗan majalisar da ya je zuwa na farko ba ya kawo irin wannan aikin. To, Allah cikin ikonsa ni ya bani damar da na kawo makaranta wadda aka gina ta a Malali, a mazaɓar wakilin Arewa B, wanda tana can kusa da sabuwar 'yar Kutungu da muke da ita a yanzu, wanda makaranta ce mai ɗauke da azuzuwa aƙalla guda shidda, wanda aka zo aka gina ta kacokam. Filin kawai muka nema, kuma aka zo aka gina ta, gata nan a yanzu haka an sa mata suna Ire Isansi Model Primary School. Wannan abin alfahari ne da abin jin daɗi gare ni a matsayina na wanda ya je wakilci na farko kuma ya yi irin wannan gagarumin aiki, wanda za ka samu da yawa daga cikin wakilai da ake samu, wani sai ya je ya sake maimaitawa, ya sake maimaitawa, sannan ka samu ya wannan. Wannan abin godiya ne ni ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya bani dama a matakin farko ne wannan. Na biyu, idan ka kalli makarantun da ke cikin ƙaramar hukumar Katsina, ire-iren wa'anda aka je aka ƙara ma azuzuwan karatu, wanda wasu makarantun ma mun je a ƙarƙashin itace ake karatun nan, amma duba da cewa irin wa'annan ayyukan su ne wakilci, domin ba wai kana wakiltar jam'iyyar ka ba ne kawai, kana wakiltar ƙaramar hukumar Katsina ne, a inda za ka wakilci wanda ke jam'iyyar APC, wanda ke jam'iyyar PDP, kai har wanda ke jam'iyyar APGA. In dai a ƙaramar hukumar Katsina yake, ɗansa zai shiga cikin aji ya karatu, ɗansa zai shiga ɗakin ba da magani. Za ka samu ire-iren wa'annan ayyukan da dama an yi su, wanda lokaci ba zai ba da damar da za a lissafa su ba, amma littattafai na nan an buga littafi kacokam akai. Mun yi aiki aƙalla 119, wanda daga 2019 zuwa, wanda abin alfahari ne gare ni, abin alfahari ne ga ƙaramar hukumar Katsina, wanda ɗaya daga cikin wanda ya wakilce ta ya kawo irin wannan aikin a cikin wannan ƙanƙanin lokaci. Idan ka kalli cewa da yawa daga cikin al'ummar ƙaramar hukumar Katsina ba su ma san ɗan majalisa mai wakilci a tarayya ko a jiha kila zai iya kawo ainihin aikin da za a yi hanya, ko da a ce maka irin hanyoyin nan da ake yi ne namu, amma ka samu wanda ya zo ya yi titi irin wannan. Yanzu idan ka je filin Canada, za ka samu akwai titi wanda muka yi a wannan guri, da ma sauran wuraren da idan muka ci gaba da lissafa su, littafin yana nan, za ka iya zuwa ka amsa. Mai buƙatar ya san irin abubuwan da aka yi bai sani ba, to wannan yana da kyau ya nemi littafin nan, muna da shi a santoci daban-daban inda zai ansa ya ga irin ayyukan da aka yi. Amma har tituna an yi. Idan ka ɗauka daga round about na ainihin KTSTA da ke Rafin Daɗi zuwa Mobil, titi ne wanda an yi shi aƙalla shekara 30. Yau an ɗora wani a kansa a dalilin kuma Honorable Salisu Iro Isansi da ya wakilci ƙaramar hukumar Katsina ya kawo irin wannan aiki. So an ka diba shi kanshi wannan aikin kilomita nawa ne? So ayyuka ire-iren wa'annan wanda idan ka duba, wanda abubuwan da ba a samu na wakilci, musamman irin wakilan da aka yi baya, ba a sami ire-iren wa'annan abubuwa na ci gaba ba. To ni a gare ni abin alfahari ne, abin murna ne, wanda kuma nake ganin cewa tarihi ba zai manta da mu ba, musamman irin wa'annan ayyukan alkhairi da aka yi. Shi yasa na ce wasu ayyukan sukan zama sadakatar jariya ma damar an kyautata ikhlasin irin aikin da aka aikata. Idan ka kalli ɓangarori shi kan shi na harkar ba da tallafin ƙananan sana'o'i da abubuwa iri daban-daban, wanda har yanzu da ake ganin kila da yawa wasu na ganin kila idan aka faɗi zaɓe, ko da a mataki na primary election, so da yawa za ka ga cewa kila abubuwan da ake gudanar da su na hidimomi na wakilci wasu kan janye jikinsu. Amma mu a wannan lokacin ne ma aka shaidi cewa abubuwan da duk suka kasance na ƙaramar hukumar Katsina, bakin gwalgwado mun kawo su zuwa ga mutanen da ya kamata a ce an ka. Saboda wannan abin alfahari ne, babban abin jin daɗi da kuma ƙara godiya ga Allah da irin yadda ka shiga ko irin yadda na shiga wannan tsarin aka yi shi har aka kawo yanzu.
Aka fara shi lafiya da daraja, kuma aka ƙare shi da mutunci, kuma mutanen kirki na kallon mu a matsayin mutanen kirki. Saboda haka wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, abin godiya ne, kuma shine abin da muke ƙara gode ma Allah da nasarar da muka samu a kansa, musamman ƙarewa lafiya.
Honorable, idan ake la'akari da ƙaramar hukumar Katsina, nan ne headquarter jiha gaba ɗaya, kuma ake la'akari tana da al'umma da dama. Wani dabaru kai amfani da su wajen cimma wa'annan nasarori a lokacin da ka yi wannan wakilci?
To, farko dai shi shugaba ya kamata abu na farko da zai fara kallo cewa dukkan abin da zai aikata ya sani cewa Ubangiji Subhanahu Wata'ala yana ganin sa. Domin idan kai ba ka ganin Allah Subhanahu Wata'ala, shi kam yana ganin ka. So idan ka fara kyautata tunaninka na cewa dukkan abin da ka aikata, da wanda kake wakilta, wanda ya sani da wanda bai sani ba, da macen da take cikin gida da wanda ke waje, da wanda suke duk wa'annan wurare, idan kana kallon cewa lalle wakilci ne ka je kuma al'umma ka je wakilta, ba kanka ka je wakilta ba, to lalle duk abin da ya kamata ka yi ya kamata ka yi na zuwa ainihin wuraren da ake zuwa a nemo ire-iren aikace-aikacen nan, kamar yadda kundin tsarin mulki ya tsara, da kuma yadda tsarin ita kanta majalisar da wakilcin yake, da kuma ra'ayikan mutane ne. Ai ba wani abu ba ne wakilci, kowa na iya zama wakilci, musamman wanda Allah ya zaɓa ya ce ya zama wakili. Menene ake buƙata? Ba zai yiwu a ce al'ummar ƙaramar hukumar Katsina gaba ɗayansu sun tafi Abuja suna wakiltar kansu ba. To amma kundin tsarin mulki ne ba da damar cewa mutum ɗaya daga cikin ku ya je wakilce ku bisa ga abubuwan da suke muradanku. Kamar yadda na gaya maka, za a samu daidai, za a samu kurakurai da yawa daga cikin abubuwan da muke kallo, saboda mu muna cikin al'umman nan, cikin ta muka tashi, iyayenmu da kakanninmu na ɗaya, na biyu, na uku wa'anda muka sani ma kusan duk a ainihin ƙaramar hukumar nan suke. Su kaga gwalgwadon hali ya kamata a ce ka fahimci abin da ke matsaloli. Sannan ga iyayenmu malamai, musamman sarakuna da malaman addini da dattawan gari waɗanda suka fi mu shekaru, da kuma masu ilimin mu waɗanda ke jami'o'i, irin malaman da ke akwai, duk mun consulting nasu kuma sun ba mu shawarwari irin yadda za a yi a cimma wa'annan abubuwan, saboda yin abin kara zuba ba zai yi ba. Wakilci da kake yi, kana wakiltai kanka, kana wakiltar al'umma. Saboda haka sannan dole ka nemi shawarwarin al'umma in har ana son a cimma nasara. To da shawarwarin al'umman ne da taimakon Allah Subhanahu Wataala aka samu wa'annan nasarori da aka samu, wanda duk wanda ya bi irin hanyoyin da aka bi, kuma muna nan zaune, duk shugaban da ya neme mu shawara shirye muke da mu bashi ita. Ba mu buƙatar komai wurin shi, addu'a muke so ya mu mu ƙare lafiya, shi ma ya ƙare lafiya, duka gaba ɗaya mu koma wurin Allah muna masu alfahari da abin da muka samu na sakamako a wurin Allah Subhanahu Wataala.
Bayan da ne matsayinka dangane da akan siyasa, sannan kuma me za ka ci wa shi wanda zai shi kujera a hannunka?
To alhamdulillah, kamar yadda ka sani, shi al'amari na siyasa, a da can ban yi tunanin zan yi takara ba, duk da akwai irin gudunmuwar da nake ba da a siyasa. Babban abin da na ji daɗi da Allah ya sa na shigo takara, wanda da yawa daga cikin mutane, idan ka ɗauki kaso 70 ko kaso 60 zuwa 70, sun fahimci, al'umma sun fahimci cewa yadda ake wakilci, saɓanin kila da kafin in zo abubuwa da yawa ba a ma san ana yin sa a majalisar tarayya ba. Kaga wannan shigowa ta siyasa ya zama alkhairi ga al'umma, musamman ni abin da na kalli ita hidima ta siyasa gudunmuwa ce da zan iya ba da, kamar yadda dukkan ɗan ƙaramar hukumar Katsina da ɗan Najeriya a kundin tsarin mulki ya ba shi dama ya yi irin takara wadda ne, ya kuma samu nasara, ya kuma faɗi. Duk wannan wani al'amari ne wanda Allah ne yake ba da mulkin a lokacin da ya so, kuma yake amsa a lokacin da ya so. Ni abin alfahari na da na shiga siyasa aka samu irin wa'annan abubuwa na ci gaba, wanda kuma nake gurin cewa ko a gaba Allah Subhanahu Wata'ala ya sake ba al'ummar karamar hukumar Katsina dama ta ga na dace akan wani al'amari da take ganin cewa zan iya ba da dama, ma damar zan samu yarda Allah a cikin wannan, to ina fatar in dawo in shiga in taimaki karamar hukumar Katsina tun daga lokacin da na yi da yanzu da Allah ya kawo mu ƙarshen lokaci na wannan lokacin, kuma mu san abin da Allah ya kaddara mu a gaba ba. To muna alfahari da duk lokacin da karamar hukumar Katsina ta gayyace mu da mu zo mu ba da gudunmuwa, kowace irin gudunmuwa ce, ma damar al'umma za ta amfana irin amfanin da Allah ya yarda da shi, za mu shiga cikin wannan tsari. Fatar da nake ga shi sabon shugaba da Ubangiji ya kawo, da farko dai ina taya shi murna, murna irin ta ɗan uwa da ɗan uwa wanda ya kamata ka ainihin taya shi murna, kuma ina jajanta mashi a irin wannan yanayi da muka samu kanmu na irin yadda siyasarmu, mu ta Najeriya take. Shi yasa nake ƙara bashi haƙuri da shawarar cewa lallai ya yi haƙuri, haƙuri irin wanda ake kira haƙuri, kuma ya yi haƙuri irin wanda Allah yake buƙata. Na sani Ya san irin haƙurin da Allah yake buƙata, ya je yi irin wannan haƙurin, Ubangiji zai shiga lamarin shi. Shi ma irin yadda muka ƙare lafiya, zai ƙare lafiya da izinin Allah, ma damar ya bi dokokin da Ubangijin sai tsara masa.
Bayan da ka kammala wannan wa'adi naka na shekaru 4, shin yanzu za ka shiga harkokin siyasa dumu-dumu ne ko kuwa za ka koma gefe ka ci gaba da shawara?
To, tun kafin in yi takara ina cikin harkar siyasa, domin ita siyasa ba wai matakin takara ba ne kaɗai siyasa. Yau dukkan abin da ka shigo ka ba da gudunmuwa ka ko tsakaninka da shugaba ka gani, akwai hanyoyin da ake isar da shawarwari, ba dole sai na fito ta magudanar watsa labarai na yi ba. Kila ina da contact da shi wannan shugaba, zan iya neman shi in yi mashi magana, in gaya mashi abu kaza ya dace, abu kaza ke bai dace ba. Shirye nake, kamar yadda na gaya maka, in ci gaba da hidimata ta siyasa, musamman irin mutanen da muka taho muka fahimci cewa 'yan siyasan ne kuma ƙoƙari suke su ga ci gaban al'ummar ƙaramar hukumar Katsina da jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya. Ire-iren wa'annan mutane ba yadda za a yi mu aje su, mu kuma ba yadda za a yi mu koma baya a matsayin mu dai na wa'anda aka san mu kasuwancin nan ya haife mu. Ko da muke 'yan majalisa ba mu daina kasuwancin ba. A yanzu ma da Allah ya kawo mu gabar da aka yi wannan wata dama ce da muka samu, kila abubuwan da muka bari a dalilin wakilcin a harkokin kasuwancin namu, yanzu muna da cikakken lokaci da za mu dawo mu kalle su, inda ke da gyare-gyare a gyara a ci gaba. Ka san akwai bambanci da wanda ya gaji abu da wanda yanzu zai koye shi da wanda za ma ainihin bai taɓa yi ba. To ni a matsayina na wanda iyayena, dukkan wanda ya san su a garin nan ya san iya mutane ne 'yan kasuwa. Kafin in shiga siyasar nan, ba wai ta iyayena ba, ni karan kaina kowa ya san ɗan kasuwa ne, kuma an san irin kasuwancin da nake, kasuwanci ne bayyananne. Dukkan wanda ya shekara akalla 20 duniya ya san irin kasuwancin da nake kafin Allah ya kai ni majalisa. Ba ni tunanin yanzu a daidai wannan gabar da muka samu hutu zan ce ba zan ci gaba da kasuwata ba, domin ita na sani, ita na gada, kuma ita zan ci gaba da yi. Kuma shi arzikin Allah babu inda babu shi. A cikin kasuwar muka kai matsayin da muka kai, kuma muna gurin Ubangiji ya riƙe mu ya kai mu matsayin da duk ba mu iya kaiwa a cikin hidimar kasuwancin da siyasar baki ɗaya, insha Allah.
Daga ƙarshe, an kafa sabuwar gwamnati a jihar Katsina, me fatan ka ga ita wannan gwamnati?
To alhamdulillah, abinda muke gani dai a bisa farko, irin yadda yanzu Allah subhanahu wata'ala ya sa sabuwar gwamnati ta shigo, so a irin sanin da muka yi mashi wanda Allah ya ba nasara a mataki na gwamna da da yawa daga cikin 'yan majalisun, muna kyautata zato a kansu. Irin tsawon lokacin da muka taho tare da su, sanayyar ba ta yau ba ce. Saboda haka muna ganin cewa kuma muna kyautata musu zaton cewa lalle za a samu canje-canje da sababbin tsare-tsare na ci gaban jihar, musamman irin wannan sabuwar gwamnati da ta zo a daidai wannan lokaci. Fatanmu akan wannan shine a dai yi haƙuri da al'umma, a kuma ci gaba da rainanta, a kuma ci gaba da ƙoƙari wurin ganin an yi mata abin da yake na sauke nauyi wanda za a riƙa jin har a wajen Allah gwalgwadon hali an sauke irin wannan.